Sai ki ga mutum bai je wurin da aka yi labari, a'a, kira zai ma yi a waya zuwa tambayan wai menene ya faru wuri kaza, kaza da kaza ne ya faru. Bai je ya ɗauko rahoto ba, bai da tabbacin abin nan, kuma a haka zai watsa shi. More especially wannan social media, propaganda ta yi yawa, kowa yakan ƙirƙiri labari kawai ya watsa a social media. So zai ga mutum wai yana amfani da, ni har gobe ina mamaki wanda zai amfani da labarin da ya tsinta a social media.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Zainab Muhammad Daniya daga nan Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Shiri ne da ke taɓo ɓangarori da dama da ya shafi al'umma. Masu sauraro, a yau za ku ji mu da tattaunawar da muka yi da Malam Kasim Shehu, malami kuma mai jagorantar sashen Mass Communication a Umaru Ali Shinkafi da ke nan jihar Sokoto.
Aikin jarida yana da muhimmanci sosai, kuma aikin jarida ya samu asali tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Because menene jarida? Menene aikin jarida? Zaka in aka tambaye ka, ai yaɗa labari ne, kamar message ne, saƙo ne zaka tura, isar da, yawa, isar da saƙo. Saƙo ne zaka tura daga wanda ya san abun zuwa wanda bai sani ba. Shi kamar ilmantarwa kenan. Shi yasa a cikin abun nan ɗin jaridanci ake cewa wayar da kai, ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, dai ga sunan dai da yawa. So tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yakan aika saƙo, shi ma yakan amshi saƙo, akan turo mai saƙo daga wurin sarakuna da dama, shi ma yakan tura saƙo daga wurin shi zuwa wurin waɗansu sarakuna na inviting ɗinsu, na gayyatan su su anshi musulunci. So shi yasa kika ji na ce miki ya samo asali tun ba yanzu ba. So kuma yanzu a hakan, a wancan lokacin haka aka yi ta tafiya da saƙon tun ana tura mutum a doki, har aka kai ana tura mutum a mota, har aka kai ana tura mutum a jirgi, ke har aka kai, sorry, ana rubuta takarda a dunƙule ta, ita kaɗai takardan ake turawa ta fax. So sai a tura saƙo ya isa. Daga nan sai ka tura, ka yi mailing takarda ta isa duk inda kake so a duniya, ko kuma ka dunƙule dunƙulallen takarda da rubutun hannunka na biro ka ba da post office, sai su aika maka da saƙonka. Ban taɓa mantawa da in kana son gida, in kana nesa da gida, sorry, kana so ka tura saƙo gida, sai dai ka rubuta takarda ka ɗan dunƙule da 'yan kuɗi ka sa a ciki ka kai post office. Daga post office shine za a kawo gidanka ko gidanku. A duba a gani, a wane ya tura takarda, ko da za a buɗe a ga har da kuɗi a ciki. So har saƙon nan ya koma kuma ana tura shi ta, ya zan ana tura saƙon nan, ana tura saƙon ta me shike da suna voice, har aka koma daga nan aka ƙirƙiri jaridanci. Tun ana rubutacciyar hanyar sadarwa ta rediyo da talabijin, har aka kai yanzu zamani ya kai aka samu online. Yanzu ba sai an tsaya wani dogon buɗe studio ba, sai kana da studio ba, sai kana da, a zaune a ɗakinka, a gidanka, a ofis ɗinka, za ka iya tafiya ka samu labari, ka rubuta shi, ka yi posting ɗin shi, ko ka yo bidiyo ka yi posting ɗin shi ta social media. Ko ta intanet zan ce, tunda ba social media kaɗai ne kafan Sadarwa.
kafar sadarwa. An baka tsayi hanzarinka ba, Malam. A to ya zaka bambanta tsakanin jaridancin da da na yanzu, kasancewar za a ce an ci gaba? Da kamar yadda ka ambata mana, takarda ce za a aika, wani lokacin ma sai ta ɗau lokaci kafin ta isa. Yanzu kuma mutum yana kwance gida da wayar shi da data da kuma yana iya samun labari, ya ji abin da ke faruwa a duniya. To ya za ka bambanta tsakanin wancan lokaci da yanzu, musamman in aka yi dubi da waɗanda ke amfani da kafafen sadarwa suna yaɗa labaran da ba shi ne ba?
Eh, wato wani abu ne da Hausawa suke cewa wai ci gaban mai gina rijiya. Yanzu an fi samun ci gaba.
Saboda kayan aiki yanzu na yanzu sun fi na da. Amma matsalan da ake samu, nagartan mutanen ma'aikatan jaridan, nagartansu ita ce ta ragu da jajircewansu. Saboda yanzu 'yan jaridar yanzu akwai sakaci, sannan babu jajircewa, kuma babu amana. Yanzu zai ga mutum zai iya zaunawa a ɗakin shi, kamar yadda kika ce, da datan shi, a online zai samu labarurruka, bai da sahihancin labarin, amma a haka zai zo ya watsa shi a matsayin labarin da shi ya samo da kanshi. Ko kuma ya je wurin nemo labarin, sai a canza mai tunani a kan labarin saboda wani abu da za a bashi, ko kuma saboda wani alfarma da za a yi mashi, ko don tsoron kar a mai wani abu, sai ya canza labarin ya faɗe shi yanda ba yanda ya zo ba.
Maimakon ya faɗi gaskiya.
So amma mutanen 'yan jaridan da akwai su da jajircewa, sa'annan suna da amana, kuma ba su da tsoro. Saboda harkan jaridanci, muddin ka sa tsoro a ciki, to gaskiya ba za ka yi gaskiya a cikin aikin ba. So 'yan jaridan da kuma ba su da tsoro, sa'annan suna da amana. Idan abu ya faru, in ba su suka ɗauko shi ba, to wurin faɗa za su faɗa cewa fa an samo daga wani. Kuma duk abin da suka je suka ganin ma idonsu, sai sun faɗe shi yanda yake. Ko da ko waye yake cikin wannan sha'anin, ba za su rufa ba, za su faɗe shi yanda yake. Amma na yanzu da an je in kaga an ba da labari sahihi, to talaka ne yake ciki. Amma in dai gwamnati ko mai kuɗi tana cikin labari, za ka ga an canza yanayin labarin, an faɗe shi yanda ba yanda yake ba. Ko kuma ki ga mutum ɗan jarida ya je zai yi hira da wani jami'in gwamnati ko wani ɗan siyasa, wai ɗan siyasan shi yake faɗa mai abubuwan da yake so ya Ya faɗi, ko kuma abubuwan da yake so ya watsa mashi.
Ya faɗi.
Shi ne zai ba shi content ɗin abin da yake buƙata.
Tambayoyi da komai.
Har tambayoyin da za a yi mashi, sai kiga ai yana da media aide. 'Yan midiyan shi su ne za su rubuta tambayoyin da za a tambaye shi. While su na da in suka je, su ne za su zo da tambayoyinsu. Wani ma a gurin da zai yi maka a wannan interview, a nan ne zai rubuta tambayoyin shi, abin da ya gani shi zai tambaye ka, ko kuma abin da yake faruwa a wannan lokacin a kan shi zai tambaye ka.
Abin da ya gani ba.
Amma 'yan jarida yanzu sun lalace da wannan abin da ake kira brown envelope. So well, ban sani ba ko kuma kuna ansan brown envelope.
A'a.
So za ga akwai wani ɗan jarida ɗan Zaria da ban mantawa, a makaranta ne ma ake ba mu labarin, ya je, ɗan Kaduna ne, ɗan Zaria ne, ya je Government House wurin interview da gwamnan wannan lokacin. So a me shike da suna ɗin, a wancan lokacin ba sa yin media chat, sai dai kawai 'yan gidan jarida ne za su tada mutum ya je ya yi ma gwamna tambayoyi. So shine da ya je, da zai je, sorry, sai ya je da ruwan shi, ruwan sha wannan, da ruwan shi ya je. Wai ma kar a yi tunanin a bashi abinci ko a bashi ruwa, balantana ma a yi tunanin wani brown envelope. Ya zo, gwamna yake tambayan shi, a ya gan shi da ya ce, "Eh, dan bana buƙatar naka." Ya gama mai tambayoyi, ya tashi ya tafi.
Ba za a iya siyan shi ba kenan.
Yawwa, so inda za mu samu irin waɗannan jajirtattun 'yan jaridan har yanzu, so gaskiya da aikin jaridanci ya ƙara sahihanci. So amma yanzu zaki ga mutum zai zo kawai abin da gwamnati take so shi yake yi, abin da 'yan siyasa suke so shi yake yi, shi suke yi, ko kuma kasala, ganda. Sai ki ga mutum bai je wurin da aka yi labari, a'a, kira zai ma yi a waya zuwa tambayan wai menene ya faru wuri kaza, kaza da kaza ne ya faru.
Bai da tabbaci.
Bai je ya ɗauko rahoto ba, bai da tabbacin abin nan, kuma a haka zai watsa shi. More especially wannan social media, propaganda ta yi yawa, kowa yakan ƙirƙiri labari kawai ya watsa a social media. So zai ga mutum wai yana amfani da, ni har gobe ina mamaki wanda zai amfani da labarin da ya tsinta a social media. Sai ka ji mutum ya zo ya dage yana bada, ai an yi kaza, an yi kaza. Ina ka samu labarin? Sai ka ji ya ce maka ai a Facebook ya gani.
Kila har da Evidence ɗin ƙarya.
Yawwa.
Da farkon shimfiɗar ka ambata mana irin yanzu ci gaban da aka samu, an samu kayan aiki, technicalities da sauran abubuwa.
Aiki, eh.
To, za a iya cewa ci gaba ne ga ɗan jarida, musamman yanzu da ake ganin ɗalibai da yawa na shiga cikin harkar karatun jaridanci, ana yaye ɗalibai da yawa daga wannan sashi na harkar jaridanci. Yanzu an ci gaba, za a iya cewa abin da mutum zai iya yi akwai kwamfutar da za ta iya yin shi, ko kuma akwai abin da na'urar da aka sarrafa za ta iya yin shi. Za a iya cewa ci gaba ne ga harkar jarida, maimakon a ce an ɗauko mutum shi takanas ta Kano shi zai yi wannan aiki, a samar mishi aiki, a biya shi albashi. Yanzu kuma a'a, na'ura ce za ta gabatar da wannan aiki. Za a iya cewa ci gaba ne a fannin jarida?
Gane, wato komai yana da advantage, yana da disadvantage. So a zamani ne ya kawo haka, zamani ne ya kawo yanzu komai za ka yi akwai na'uran da za ta iya maka shi. Yanzu kamar tace labari, yanzu kamar wannan interview ɗin da muke yi, ai kin ga in ba online ba ne dole sai kun koma kun tace shi. Da manually ake yi. Kai, farko ma ba a ma san a tace labari, yanda aka yi recording ɗin shi haka ake airing ɗin shi. So amma sai aka dawo aka samu ci gaba, ya zo za ka tace saboda ka fitar da iska, ka fitar da wane ne, sa'annan ka yi. So sai aka kai yanzu an samu ci gaban da yanzu wannan recording ɗin sa shi kawai za ki yi a kwamfuta, ki gaya mata abin da kike so ta yi maki.
Ta cire abin da ake
Ta cire abin da take so ake so a cire, ta sa abin da ma ake buƙata, in ƙari ne ake so a ƙara. So an samu sauƙi. Kuma kamar yadda kika yi magana wurin gefen shi kuma aiki, kin ga wa'yansu sun rasa aikinsu, amma kuma ba rasa aiki ba ne ai, daga ciki ma akwai still wani abin da za su iya yi, sai su juya. Dama idan nan ta ƙi sai a juya nan. Kuma a matsayinka na ɗan jarida ai ba za ka ce kai naka kawai editing ne kawai ka iya ba. Ai as a journalist ya kamata a ce duk wani abin nan na journalism kana da experience akan shi, because in wannan ya tsaya za ka koma ma wannan. Kana editor, editing yanzu ya koma system ke editing, sai ka koma reporter ko ka koma producer. Kin gane? So aikin jaridanci yana da faɗi, ba za a ce a'a abu ɗaya na iya a ciki ba. Ya kamata a ce duka ka iya, duk wanda in ba wannan ga wannan, in ba wannan ga wannan, because zamani ne ya kawo. Yanzu zamani ne ya zo wanda komai an taƙaita shi. Zaka zo tunda yanzu har wani abun nan ne, akwai application ne ko software ne, AI. AI komai zai iya maka, kai karan kanka ma zai iya yin ka. Bi ma'ana wai a rubuce fa, ba wai kai ɗin in person ba.
Haka.
So ci gaba ne, zamani ne ya zo da ci gaba, kuma dole mai accepting ɗin shi, because ita rayuwa duk ka ce a'a ga sabon abu ya zo ba zan to, za ka yi ta zama baya ne ba. Amma muddin abubuwa na ci
Malam, a matsayinka na malami da ke koyar da ɗalibai a makaranta, yaya za a ce yawan ɗalibai yanzu da kuma dori lokacin da ana koyarwa? Shin yanzu yawan su za a iya cewa an samu ci gaba?
Wasu ra'ayi ne kawai ya kawo su, kila a ina sauraron wane yana gabatarwa gidan rediyo, a ni ma ina da ra'ayin bari in to kawai in karanta shi kenan, in na zama wani walillahi alhamdu, in ban zama wani ba shikenan, takarda a ajiye ta. To, ya zaka bayyana mana irin, ko in ce ƙalubalen da ku malamai ke fuskanta da waɗannan ɗalibai na ganin kun wayar musu da kai akan wannan ideology nasu?
Irin wannan abun a ƙasar Hausa ana samun wannan matsala na ganin cewa ai ina sauraron wani a TV zan zama wani, ko kuma a'a zan yi karatu ne kawai dai don na rasa admission. More especially polytechnic muna samun wannan challenges ɗin. Za ga yara sun zo kawai shi dai ya zo ne poly saboda me? Ya rasa university. Amma ƙoƙarin da muke yi, muna wayar da kansu tun daga aji ɗaya, tun daga level 1, ND1 kenan. Daga nan muke ƙoƙarin nuna musu cewa fa kai wannan field ɗin da kake ba wani field ne mai daraja, mai muhimmanci a al'umma. Idan ka tsaya ka dage ka iya abin da za a koyar da kai, to kai ma fa za ka kasance wani tauraro da mutane suke tinƙaho, suke ƙoƙarin su ma su zama irin ka. So idan suka samu wannan orientation ɗin, za ki ga sun yi ƙoƙarin su ma Su jajirce su ga sun zama wani abu. Secondly, iyaye waɗansu su suke zaɓa ma 'ya'yan abin da suke so, ba abin da 'ya'yan suke so ba. Duk wannan muna ƙoƙarin wayar da kan mutane. Kuma in terms of wai yawan mutane wurin yin karatun jaridanci ko wasu karatuttuka, gaskiya yanzu an samu ci gaba. Rayuwa ta ƙara canzawa. Da za ki ga mutane suna gudun makarantar boko, ko kuma ki ga kawai yaro ya zo makaranta bai ma san course ɗin da zai yi ba, sai dai duk admission course ɗin da aka bashi wurin admission shi zai. Amma yanzu za ki ga an ƙara samun wayewa tun daga can gida wurin iyaye. Tun yaro yana secondary school ko primary school za a fara tunanin, to in ya gama secondary wani course zai karanta? So a haka a haka har ya zo ya gama, kuma ya zo ya karanci course ɗin. Because akwai wani abu wanda kullum nake gaya ma ɗalibai da iyayensu: idan mutum ya kasance shi yake son abu, ya fi mai da himma da fahimtar shi da ne zan wai zaɓa mashi aka yi. Domin karatu in aka zaɓa maka, za ka zo ne kana yi don wani, saboda baba ya ce in yi. Amma in kai kake so, saboda ina son abin nan, ina so ni ma in zama wani abu cikin wannan abu, shi yasa kake yi, to zaki ga kafi fahimta. I could remember wani professor a nan Sokoto yake, Dan Fodiyo yake. Yashi sai ya kawo ta nan polytechnic, kuma yana Dan Fodiyo. Sai nake tambayan shi wai me yake da suna, a prof, ya aka yi naga ka kawo ta poly? Sai ya ce, eh wallahi abin nan mass comm ta ce take so. So shi yasa ya kawo ta nan ta yi ND kamun lokacin Dan Fodiyo ba su buɗe mass comm ba. Ya ce kamun in ta gama, in Dan Fodiyo sun buɗe sai a neman mata level 2, in Dan Fodiyo ba su buɗe ba sai ta je ta yi HND, because ita ta zaɓi course ɗin da take so. So lokacin sai ina mamaki, na ce to ai kaga wannan mai ilimin kenan, ya san ya bi choice ɗin yarinyar, domin ita za ta yi karatu, ba shi ne zai mata ba. In wani ne ko zai jajirce ya ce a'a, dole sai course kaza. To gaskiya yanzu an samu ci gaba, an samu wayewa. Uwaye zaki ga suna barin 'ya'ya su zaɓi course ɗin da suke so su karanta, kuma su zo su karance shi, kuma cikin iyawar Allah sai ka ga sun samu nasara cikin karatun. In ba abin da nake jin daɗi ne ga yaro ya gama makaranta, more especially mass comm, ka gama mass comm in ji muryanka a gidan rediyo ko a gidan TV. A kunan duk ku ne yanzu a gidajen TV Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, ke ni har Osun na je na ina jin wani rediyo, sai na ji sunan student ɗina.
student
To ba ƙaramin jin daɗi nake in ji student ɗina sun gama, sun kuma sun tafi suna practicing ɗin journalism.
To alhamdulillah. Daga ƙarshe, tambayar mu ta ƙarshe, za mu ce fuska biyu gare ta. Da fuskar ɗalibai da kuma ita kanta gwamnati. Wani kira za ka yi ga su ɗalibai, shawarar da za ka ba su? In kuma muka koma kan fannin gwamnati, wani kira za ka yi gare su na ganin sun ƙara mai da himma ko sun ƙara ɗaukar ɗan jarida da muhimmanci ta hanyar samar mishi da abubuwan more rayuwa ko abubuwan da za a ce a turance welfare, wanda zai ɗauke hankalin shi daga kwaɗayin wani abu ga wani wanda in ya je neman labari zai iya canja mishi tunani ta hanyar bashi wani abu ko kuma janye ra'ayin shi da kuɗi?
Well, su dai ɗalibai a koda yaushe ina encouraging ɗinsu na su jajirce, saboda gaskiya harkan aikin jaridanci jajirtaka yake so. In ka jajirce, in Allah ya so, duk rintsi duk wahala, za ka sha wahala daga farko, amma at the end kuma za ka ga ka yi achieving. So kullum ina gaya ma ɗalibanmu su jajirce, su tsaya su koyi aikin nan. Aikin nan aiki ne wanda da ka iya shi ka iya shi, in kuma baka iya shi ba fa ba wani kame kame a ciki. So in suka jajirce suka iya, za su samu nasara cikin rayuwa, za su samu ci gaba a rayuwa. So shine ta fannin kuma ita fannin gwamnati, well, gaskiya wato abun kin gane ba gwamnati kaɗai ne ba, har da private sectors, because ita gwamnati ai ba za ta iya da ma'aikatan. Yanzu for example, idan ma'aikatan Rima suna under state government, ma'aikatan NTA suna under federal government, to su kuma ma'aikatan Vision ko Garkuwa suna ƙarƙashin gwamnati ne? Gwamnati ba za ta kula da welfare nasu ba. Illa dai generally Su 'yan employees kenan ko? Su ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun duba package na wannan ɗin yawa na Ma'aikatan nan su, because duk wannan ruɗanin da kika ga ƙasar mu ta shiga, a ce wani ɓarawo ne, wani ɓarawo ne, wallahi ba wani abu ya jawo wannan rigingimun ba da wannan wahalhalun illa rashin kula da welfare da package na ma'aikata in general, not only 'yan jarida, ba wai 'yan jarida kaɗai ba.
well-being da welfare ma'aikatan.
Da gwamnati ta kula da, ko in ce miki ma'aikatan ne da na gwamnati da na private suna kula da well-being na ma'aikatansu, to da ba a yi sata ba. Amma yanzu ina aiki na kai director ko perm sec, a perm sec zan tike. So wani ya kai perm sec ya yi ritaya, gashi nan ya koma kamar almajiri. Ko kuma wani ya kai perm sec ya yi ritaya ya bar kuɗi na gwamnati, wani da ya canje shi kawai ya zo ya kwashe kuɗin nan kuma komai ba a yi mashi ba. Shi kuma wancan da ya tara ma gwamnati kuɗi an bashi ya wulaƙanta. So waɗannan abubuwan duk su suka jawo sai duk wanda ya hau ya samu dama kawai ya wasashe kuɗin gwamnati. In ma na private ɗin ne ya wasashe kuɗin. Sai ka ji mutum an ce mutum ɗaya wai ya kwashi tiriliyan, ta Allah me zai da su? So wannan abun duka sai an gyara, da gehen gwamnati da gehen private duk sai sun gyara. Idan aka gyara well-being da package da welfare na ma'aikata, to ina mai tabbatar miki insha Allahu ƙasan za ta gyaru, kuma su ma 'yan jaridan za su gyaru su daina ansarar.
Shirin Inuwar Al'umma kenan yake zo muku daga nan tashar Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya ce ke gabatar muku da wannan shirin. A nan kuma nake cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Na barku lafiya.
Sai ki ga mutum bai je wurin da aka yi labari, a'a, kira zai ma yi a waya zuwa tambayan wai menene ya faru wuri kaza, kaza da kaza ne ya faru. Bai je ya ɗauko rahoto ba, bai da tabbacin abin nan, kuma a haka zai watsa shi. More especially wannan social media propaganda ta yi yawa, kowa yakan ƙirƙiri labari kawai ya watsa a social media. So zai ga mutum wai yana amfani da, ni har gobe ina mamaki wanda zai amfani da labarin da ya tsinta a social media.
Jama'a barka da wannan lokacin. Zainab Muhammad Daniya daga nan Amhar TV ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma. Shiri ne da ke taɓo ɓangarori da dama da ya shafi al'umma. Masu sauraro, a yau za ku ji mu da tattaunawar da muka yi da Malam Kasim Shehu, malami kuma mai jagorantar sashen Mass Communication a Umaru Ali Shinkafi da ke nan jihar Sokoto.